Ya zurfa.
Jafar, ina yini, sannu da zuwa.
To ya kike?
Ya gari?
Lafiya.
Da fatan dai kayan sallah azhar.
An ji rabona da sallah tun ranar Juma'a da mai gidanmu ya takura sai da na je ni sallar Juma'a.
Haba Jafar. Kai yanzu baka ji kunyan magana da ka faɗa ba a matsayinka da ɗan musulmi?
Kunya. To me wani abin kunya ne? Ina gaya miki gaskiya ta ne.
Shi ke. To idan kuwa har kana son na kula ka, sai ka ji kayi sallah, kuma sai ne fatan Allah ya shirye ka.
Kin ga Jafau, tsaya mana. Tsaya ki ji mana. Jafau.
Jiki zafi ba magani, maza wai da ke san gani, na faɗa ban da sun ki tare da ni, haka zai yi ki mai da ni a matsayin sun da kika nuna. Yake ta so ta sansari, ga tukwiki na ki tambari, duka dangi sun yi ayari, sun amince dole ne na tsaya ni ya aure don haka
Godiya ta
Masu riba wata bayar ba, yanzu baitin sun kike zuba, ga alawar sun kuna raba, kun mutane masu kyan aniya matsayin so ne ke fito gani. Na ji zance babu irin ba, dukiya mai kyawun aniya matsayin so ne na ji na gani.
The smile in love.
By the cheesy director Hassan Giggs.
Rawaya ta masoya ta yi zagaye a jikina, rawaya ta masoya ta yi mamaya a jikina.
They are both lost in love. They are dedicated to love. They have gone crazy.
Rawaya ta masoya ta zagaye a jikina. Rawaya ta masoya ta mamaye a jikina.
Jama'a, albishirinku, labari mai dumi-dumi, ku bani na zomo da kyau ku saurare ni. Hamshakin kamfanin kasa-kasai na Alhaji Musa mai kaset. Mun tare a sabon ofishin da ke kantunan jikin tasha na Malam Kato, gaba da 'yan wankin mota, daura da gidan Goldi. Gali ne zuwa da kainuwa na yawa kwastoma abokan hulɗa albishir cewa sabuwar odar kasa-kasan rediyo, bidiyo da CD ta samu. Kantunan mu cike cunkus da kasa-kasai na karatu da hadisai, taɓa kiɗi, wasannin kwaikwayo na Hausa da Turanci, waƙoƙin Hausa, Shata da ɗansa Ajilo, disco, jan kiɗi, Sa'idu Faru da ɗan Kwairo, Siraja mai asharalle, ɗan Maraya, Sani ɗan Indo da Alima Ƙaho, Garba Supa 123 da Kalangun, Haruna Uji, 'yan Nijar, ɗan Ibro, Umar Sangari, da Barmani Coge, ɗan Dawo da Illan Kalgo. Kantunan mu cike dankare makare da kasa-kasai, ka darje ka zaɓi wanda kake so a inda kake so, sai kantin Naziru Civic Center ko kuma kantin Ado wanda ke El Duniya kantin Kwari. Jama'a, ga rabansa kasa-kasai rahusa, arha, kanwar kyauta, sai Haji Musa mai ƙasar na Malam Kato. A tuntuɓe ma kan waya 064632530 ko 645796 ko kuma 632239.
Ba na so miki irin wannan da Allah. Yawa ke ki share mu. Yanzu kin san me nake so da ke? Wani haɗaɗɗen picnic ne aka tasa za a je har can Abuja. Kin san kawai yanzu abin da nake so ki shiga ciki kawai ki ɗauko ɗan abin da kike ganin za ki ɗauka, amma ba kya buƙata no ne. Kawai mu je a sai ƙananan kaya mu ci.
Biki ne? To ai baka san wani abu. Ni ko biki ma na ƙawaye ba na zuwa. Balantana irin wani banza shi nema har wani gari.
Kina nufin dai ba za ki
Ba za ki. Amma kai zan iya ce da kai in mace gani an ce kai kuma Allah ya raka taki gona.
Ke Rufa'u, ji mana. Ba fa zai yi ki ringa zuwa kina sana gaba kina gaya min magana san ranki ba. Ki dube ki kucaka banza irin ki, ki zo ki same ni ki dinga gaya min irin wannan magana.
Kai akwai kucaki ma da ya wuce ka?
Ni ke gaya wannan magana?
A wuce.
Kai, ya zaka mari mutane? Kare? Ruwa ba tsami banza. Saboda me za ku mari mutane? Kana hauka ne? Alhaji Garba shine abokin yina. Fice ka mutane guri.
Wanda ki sake baki. Kawai dai.
Zurfau.
To, amma dai wallahi an ji albasa ba ta halin ruwa fa wallahi.
Oh, kin biyo ni ya gidana ki ci min mutunci? Ɗana ya je gidanku ku ci masa mutunci, sannan ke kika ɗauko kafa kika zo kika biyo ni har gidana ki ci min mutunci. To wallahi barin gaya miki, wallahi ba ku isa ba.
A haka yanzu ya gaya miki? Ya sami ƴata ya tsinke ta da mari.
Ai da abin da ya muku daidai yake da ya muku, domin kun zagi mahaifinsa a idon shi. Kiga ko dole ɗana halali ya ji an zagi mahaifinsa a idon shi, dole ne ya ɗau mataki a kai. Kuma ina so ki sani, idan baki sani ba, tun daga lokacin da aka ƙara wa Alhaji jinin mijinki muka rasa gane kansa.
To je kawai da za mu magana. To mu zauna ne na wannan lokaci. Zanar Allah.
Malam, wato al'amarin mai gidan nawa ne da ɗan autan nawa, na rasa gane kansu, na rasa gane gindin su ga baki ɗaya, na rasa inda suka sa gaba.
Haka ne. To, Allah dai shi ya san gaibu. Kuma bincike na ilimi abu ne mai faɗi da yalwa. Bari mu gani.
To, lissafin da ya koki aka yi wa kya iya gane abin da ake nufi. Amma a lissafin abin da ya ragu biyar ce, biyar kuma matsala ce wadda ta shafi jini. Saboda haka, an taɓa ƙara masa jini a rayuwarsa?
Kwarai.
An ƙara masa?
Kwarai, an taɓa ƙara masa jini. A lokacin da ya gamu da accident an ƙara masa jini, kuma jinin mijin wannan ƙawatawa aka ƙara masa. Kuma fa tun daga lokacin da aka ƙara masa jinin nan muka rasa gane kanshi.
To wannan jinin da aka ƙara masa duk matsalolinsa gabaki ɗaya a wannan jinin suke.
Ni fa ban yarda da maganar malam.
Kai baki sani ba. Ni tun daga lokacin da aka riga aka yi wa Alhaji ƙarin jini kwata-kwata fa na rasa gane kansa. Ni abin yana bani mamaki.
Wato ko rayuwar mutum tana canzawa kowane irin hali, ko ya sani ko bai sani ba. Amma na daɗe ina aikin asibiti, ban taɓa gamuwa da irin wannan kes ɗin.
Sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya shirya mana zuri'a.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Hajiya Jummai. Bari mu ga miki haji. Yaya? Kada a ce matsala aka kawo min, naga kina kike ta wannan idanun naki. To, yaya?
Babu matsala. Sani, wani abu da ke son sanar da kai da ya faru da safe. Amma ina jin tsoron fahimtar da za ka yi.
To, in ba shirman naki bane, shi kenan, amma kin san kika min shirme cikin ki sai ga miki, kin san ni bana wasa tun dama can.
Ina so ka auna halayyata. Tun lokacin da muka yi aure har zuwa lokacin da na yi hatsari, na samu sauƙi. Kawo zuwa wannan lokacin.
Halayyarki? To, na dai san cewa lokacin da na san ki da lokacin da muka yi aure har zuwa lokacin da kika yi haɗari, wato kina da son abin duniya da rashin kirki. To amma bayan haɗarin ki kuma dai na fahimci kin ɗan halayen naki sun ɗan canja, sun zama kamar nagari. Iyakar ta kenan. Ita kenan tambaya?
Yanzu Alhaji, saboda Allah ba za ka tuhumi kanka ba a cikin halin da ka kasance yanzu a ciki? Gaba ɗaya ka sauya halayenka, ka shiga wani hali na mulmula, ba ka kyautata ma 'ya'yanka, ba ka kyautata ma 'yan uwanka, barantana kai kanka. Anya rayuwa za ta yiwu a haka kuwa?
Wato kina nufin ga Alhaji mai kuɗin banza ko? Ga tsohon banza mai kuɗin banza. Wanda yake tono kuɗi a ƙasa, kuma ina da injin buga kuɗi a gida. Shikenan, ebi dukiya in taraba jama'a. A'a. To billahi lazi ko ke ce ƙwallon taƙoƙi mai ganin man dutse, ki za ki ƙyale inda arziki na. Idan kuma za ki iya zama da halayena ba, to ga hanya kuwa.
Alhaji, me ya zafi? Ai abin bai kai haka ba. Dama ganin canzawar da kai ne shi yasa. Kuma ni ina ganin tun daga lokacin da aka yi maka ƙarin jinin nan, Alhaji, abubuwan duk suka canza. Halayyarka ta canza. Anya fa Alhaji ba za ka bincika al'amarin nan ba ko wannan jinin da aka ƙara maka shi ya haifar da wannan matsalar?
Malam, mu abin da muke so ka fahimta a cikin harkar aikin, abu biyu muke dubawa. Abu na farko blood group, abu na biyu kuma ingancin wannan jini, shine abin da muke amfani da shi akan aikin.
Kaga, kaga, da zama likita.
A wani ma'aikacin kimiyya ne ko wani scientist ya gaya maka cewa idan aka ci jinin wani aka dura wani, halayya tana canzawa? Sai ka gaya mana, ko a naka karatun ne ka gano haka?
Malam, duk bayanin da zan maka 'yan uwana sun riga sun yi, sai ka ba mu naka bayani.
A farko tukuna, shi ilimi kowane iri ai faɗi gare shi, kuma bincike kowane iri yana da zurfi, ba shi da iyaka a sama. Ma'ana abin duk da ba a bincika ba, to za a yi ta samunsa da yawa in har za a yi ta binciken. Ba lallai ne ku dogara da iya guntun ilimin da kuke da shi ba, tunda fanni ɗaya kuka karanta. To amma dai na san dukkaninku musulmi ne. Bari in gaya muku hujja. Na farko tukuna, akwai nasiha wadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sirikinsa Sayyidi Ali yayin da ya yi auren fari, ya auri yarsa Fatima. Malamai sun yi kai kawo cewa ba sahihiya ba ce, wasu kuma sun yarda cewa sahihiya ce. To kuma dai me, mu duba abin da yake cikin huɗubar. Abin da ya gaya masa, ya yi masa kashedi, kar ka tara da matarka lokaci kaza, ko a yanayi kaza, ko a hali kaza. Idan ciki ya faru a wannan lokacin da wannan halin yake ciki, to ɗan zai zama mai iri kaza. Wannan abu ne wanda yana nan a rubuce a littafi, ana buƙatar sai a je a siya a karanta. Kowane malami ka tambaya huɗubar da sayyidi annabi yayi wa Sayyidi Ali ya santa. Misali, akwai inda ya ce masa, a la tujami imra'atika wan nasi yasma'una, kar ka tara da matarka mutane suna ji. Fa iza fa'alta zalika, idan ka aikata wannan, wa qala waladu fihi, kuma sai da ya samu, wato ciki ya samu a daidai wannan lokacin, to ya kunu waladan safiha, dan zai zama wawa. Menene dalilin da ya sa ya yi magana akan ainihin lokaci? Saboda jininka yana da dangantaka da irin halin da za a samu a yayin da ka samu kanka a cikin kowane irin hali. Jininka ma yana juyewa ya zama irin wannan halin da kake ciki. Saboda haka duk ɗan da aka duk cikin da aka samu a wannan lokaci, to ɗan ma zai zama irin wannan. Saboda haka na faɗa na sake maimaita muku, wannan abu guda biyu da kuke la'akari da shi kuskure ne. Abu uku za ku yi la'akari da shi. Kuna duba dacewar jini, kamar yadda kuke cewa group na jini. Sannan kuna duba ba wata cuta wadda in an zuba mutum za ta ci gaba da tasiri a jikinsa. To babba shine abin da yanzu nake ba ku shawara, ku tafi ku koma wajen bincike, shine halayyar mutum. Halayyar mutum a cikin jini take, ba a cikin nama ba, ba a cikin kashi ba. Saboda haka idan jinin wanda aka ɗebo na mutumin banza ne, aka zo mara lafiya kuma mutumin kirki ne, aka zuba masa wannan jinin, to ɗabi'arsa za ta gurɓace, zai samo wani abu na ɗabi'a na wancan mutumin banza. Ku je ku ƙara bincike. A je a bincika. Alhamdulillah, ni wa annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
Amin.
يا محمد إني أتوسل بك إلى ربي في حاجتي هذه فتقضي لي. اللهم شكرك يا
To ina ga za a ɗan yi min afuwa saboda yau ne ranar da zan ɗau fansa. Cin da aka yi mun yau ne zan yi equalizing.
Kai Jafar!
Zan sa winning goal.
Kai Jafar!
Yes.
Jafar! Kai!
Kaga, Alhaji. Ai yanzu Alhaji in kai magana sai wata matsalar ta faru. Ka san wannan abu nishaɗi ne, to amma yanzu ya wuce matsayin nishaɗi. Yadda matasa suka ɗau abin nan, wallahi wasu ma daidai da imani suka ɗauke ta. Ƙyale shi ya tafi. Ai dama wannan matsalar tasa tana cikin ba'arin abin da ya tara ma'ana. Da haka ƙyale shi, Allah ya sauke.
Allah akan kalla ina ganin sai mu ci gaba da abin da ya kawo.
To da yake na san tattajin mai ke ce kusan kike jayayya da abin da na yi bayani. To kusan ke zan yi wa bayanin. To amma kafin in yi bayanin, ina so in san da me kuka dogara ku likitoci, kuma menene abin da kuka fi la'akari da shi yayin da aka samu mara lafiya mai buƙatar ƙarin jini, aka ɗebo jinin wani za a ƙara masa.
Eh, Da farko dai mukan yi la'akari da irin jinin da zamu zuba mutum. Mai kyau ne ko kuwa yana ɗauke da wata ƙwayar cuta. Na biyu kuma mukan duba rukunin jinin in yayi daidai da wanda za a sawa sai a zuba mishi.
To alhamdulillah, mu a namu ɓangaren da yake kasan ilimi zurfi gare shi. To a namu ɓangaren da yake ɓangare ne na bincike amma da ya shafi addini, akwai muhimmin abu wanda kuka bari a baya wanda mu ba mu da ala, ma'ana ba mu da kayan aiki wanda za mu iya yin wannan ayyukan, ku ne masu kayan aiki. To amma mu za mu gaya muku inda kuka yi tuya kuka manta da albasa. Muhimmin al'amarin da ya kamata ku riƙa bincika shine banda rashin lafiya, banda kuma cewa jinin ya zo aji ɗaya ko rukuni ɗaya da na wanda aka ɗebo za a ƙarawa da na mai son a ƙara masa ɗin, to akwai maganar ɗabi'a. Domin ita sirrin ɗabi'a ga baki ɗaya a jikin ɗan adam da gado a halayya duk a jini yake, baya cikin tsoka ko ƙashi ko jijiya. Saboda haka idan an ɗebo jinin mutumin da yake mai laifi ne, ma'ana fasiki, zunubinsa ya bayyana a fili, aka zo aka zuba mutumin da yake mutumin kirki, to wannan jinin da aka zuba masa da sannu zai lalata ɗabi'arsa ta kirki, za ta dawo mara kirki. Lallai ne ku je ku sake bincike akan wannan kuma ku ci gaba da gyara wannan tafka-tafka da aka jima ana yi.
Wato an gafarta malam, jinin mai kirki aka zuba mara kirki sai ya rikide ya dawo mai kirki. In kuma mara kirki ne mutum aka zuba masa na mara mai kirki sai ya dawo ya zama mutumin kirki.
Eh, haka ne. To ka san kuma ƙarfin jinin mutum kowa da irin ƙarfin jininsa. To idan jinin da aka ɗebo, mu ɗauka a ce irin roban nan ce guda ɗaya aka ƙara mutum, shi kuma a jikinsa yana da roba takwas, sai aka ƙara ma ɗaya, tara kenan. To idan ƙarfin jinin wancan mai laifin da aka ɗauko roba ɗayan nan a jikinsa yana da ƙarfin gaske, to zai iya rigima da wannan roba taran ta jikinka duk ya gurɓata ɗabi'arka gaba ɗaya ka dawo ba mutumin kirki ba. Eh, to wannan sai a je a ƙara ƙoƙari.
Ilimi kogi.
Ƙarin bayanin da zan yi shine akwai zamanin da manzo sallallahu alaihi wasallam yana raye, sai wani abu ya faru, mafarki ya yi. Mafarkin nan ya gani a cikin mafarki Abu Jahil yana aljanna. Abu Jahil ko a lokacin an kashe shi a yaƙi yana kafiri. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan ranar ya ɗan samu damuwa saboda saƙo bai zo ba a cewar ga matsayin wannan mafarki nasa.
Haka.
To a cikin wannan rana da yammacinta sai Ikrima ɗan Abu Jahil ɗin ya zo ya musulunta. Sai annabi ya ce alhamdulillah, sai yanzu na samu nutsuwa domin ɗan mutum shi ne. An fahimci wannan? A cikin hadisi dai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alwaladu sirru abihi. To gaba ɗayan dai zancen magana ce ta jini. Don annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi, zan gutsuro daidai iya inda muke magana. A cikin hadisin akwai inda ya zo ya ce wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasada kullahu wa idza fasadat, idan ta ɓaci, fasada jasada kullahu, jiki gaba ɗaya ya ɓaci. Sai ya ce ala wa hiyal qalb. To idan an duba da hanta da ita zuciya gaba ɗayansu jini ne, saboda kowane lokaci aikinsu jini ne yake tasarrufi tare da su. To don haka sai zama kaman su ma sun zama jini ɗin. Inda za ka samu jini ka ebe shi ka zuba shi cikin wani abu, ka samu wani abu mai sanyi ka saka shi a ciki, in ya samu 'yan wasu awoyi, in ka zo ka ɗauko hanta ka aje wannan ɗin, za ka rasa wanne ne hantar wanne ne jini.
Sun zama iri
ɗaya. Sun zama iri ɗaya.
To algata malam, bisa ga wannan bayanin da kai, abin da yake alamtawa shine cewa idan an tashi ƙarin jini ga mara lafiya misali, ba kurin za a yi la'akari da abin da ya shafi Ƙwayoyin cuta ko kuma wato rukunin jinin mutum da na mutum ya daidai ba, a kuma yi la'akari da halayyarsa shi Za a ɗebi jinin a zuba wani.
Eh, dole. Eh, dole ne.
Alai Garba, menene kuma?
Yanzu ni alhamdulillah, tunda haka ta kasance. Wato kenan malam, jinin nan gaba ɗaya ana ganin a ebe shi gaba ɗaya daga cikin jikin mutum ɗin a zuba masa sabo, ko kuma za a iya ƙara masa wani jini yake ba gurɓataccen ba?
Alhamdulillah. Ka baki ɗaya jinin da yake tare da shi ai ya gurɓata ne da nasa da na wani wanda aka zuba masa ba mutumin kirki ba. Saboda haka gaba ɗaya za a zuƙe jininsa a zuba masa sabo kuma na mutumin kirki mai halayyar ƙwarai.
To alhamdulillah, tunda haka ta kasance, ga duk wanda al'amarin ya shafa, sai da gaba ɗayan mu sai in biya mana waɗansu kuɗi, gaba ɗayan mu a tafi babban asibiti da yake Saudi Arabia, ƙwararru ne, sai mu je a yi aikin jini. In su kuma Allah shirye mu gaba ɗaya.
To Allah ya saka da alheri. Sai kai mana addu'a.
To. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.